Ɗaya daga cikin malaman Izala, Barista Isa, ya ƙara maimaita abin da ɗaya daga cikin malaman Izala wanda ya rasu ya faɗa, inda ya ce da cikin Ƙur'ani babu ayar da ta nuna cewa a so manzon Allah. Sai dai wannan magana ta bawa da yawa daga cikin al'ummar musulmi mamaki, inda ɓangarorin malamai suka dinga mai masa da martani. Daga cikin waɗanda suka mai masa da martanin akwai malamin Ƙur'ani zalla, Malam Yahaya Ibrahim Masussuka, inda ya bayyana masa ayoyin da suka ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Malam Masussuka ɗin ya ce rashin ilimi ne da kuma rashin balaga ya sa malaman na Izala suke yin irin waɗannan kalamai, tare da bayyana cewa malaman Izala babu abin da suka sani a ɓangaren Alƙur'ani mai girma. A can baya ma dai wani daga cikin malaman Izala ya taɓa yin wannan magana, inda ya ce duk cikin Ƙur'ani babu inda za a kawo masa wata aya wacce ta bayar da umarnin a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Aya ɗaya da ke umarni ta ce a so annabi, ko umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, wallahi ba za su iya kawo ba duk Qur'ani. In kuma akwai nasa 500,000.
Kaji, wai in mutum ya kawo aya da ta ce a so annabi cikin Qur'ani, to wai ya sa naira 500,000. Kai, Allah raba mu da talauci. Shi wai ya lissafa 500,000 a matsayin ya faɗi kuɗi ne na yake gani.
Haka yake.
Allah ka raba mu da ciya. Wai 500,000. Yo, ko gaba muke da kai duniya ba mu magana, ai ina yaba kai ta wannan. A ce dai ba mu magana kwata kwata. Wai lissafa yake shi nan ya faɗi kuɗi ne yake gani. Sai da ya cika baki saboda yana ganin girman su 500,000.
Subhanallah.
Wannan dole dole wannan sun zama matsala mana a ƙasa mana.
Wannan gaskiya ne.
Allah shi kare mu, Allah raba mu da ciya.
Amin.
Allah raba mu da talauci.
Amin.
Allah raba mu da talauci. Kaga dai mutum zai faɗi dubu da wai ke na ba da 500,000. Na ɗauka su kuɗi ya faɗi. Allahu akbar. Allahu akbar. To ba maganar zancen kuɗi ba, ayar da ta ce a so annabi ga ta cikin Qur'ani, amma kuma ba wai an yi ne saboda ana so ka ba da wannan abun ba. Na farko, kaga tsabar rashin sanin balaga da kuma rashin sanin Qur'ani. Wallahi shi fa ya ɗauka babu a cikin Qur'ani, ba wai ya san aye ba ne ya ɓoye ta, a'a, ya ɗauka babu. Sai da ma Allah ya kawo ta a siga irin ta balaga, yace: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha," sai yace: "Ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi," yace: "Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi."
Ƙwarai kuwa.
Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ce: "Qul in kana aba'ukum," idan ubanninku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuka tara da kasuwancin da kuke jin tsoron karewar shi da kuma gidajen da kuka gina, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, in su kuka fi so fiye da Allah da annabi, to ku je ku zanna ku lalace.
Ƙwarai kuwa.
Balaga Allah yake gaya maka cewa ka so annabi fiye da yadda zaka so uba, fiye da yadda zaka so ƴaƴa, fiye da yadda zaka so ƴan uwa, fiye da yadda zaka so mata, fiye da yadda zaka so dangi, fiye da yadda zaka so dukiya da harkokin kasuwanci da gidaje. Sai aka ce to ka so annabi da Allah fiye da yadda zaka so wa'annan.
Haka yake.
Ga aya kwance cikin Qur'ani. Kai kuma baka santa ba.
Bai santa ba.
Ita aya cewa ta ba wai maganin ma wai ka so annabi ta tsaya ta yi shiru ba, a'a, ka so Allah da annabi shine fiye da yadda kake son waɗancan abubuwan na jin daɗi da aka lissafa maka. Shine ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi. Idan kun fi son waɗancan fiye da Allah da annabi, to shikenan, fatarabbasu, ku je ku zanna ku lalace hatta yati Allahu bi amri, har bala'i ya faɗa muku.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.